Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Rikicin siyasa in ya ɓarke sai a bambance, mai kufurci in ka gane shi ko hujja ce. Wa za ya gane, wa za ya gane, sai idanu za su bambance. Sako maƙoƙo ko ido na kai sako, an tantance zuciya na kai sako. Saƙon baki, baki yana kai saƙo, saƙo saƙo. Da akwai dalilin saƙo, maƙoƙo ne.
La Umma tana buɗe ido.
Ki da Allah gafara can sakarai.
Wallahi Umma da gaske nake.
A'a. Ai kuwa alhamdulillahi. Ka alhamdulillah kin ga. I sauri ki je ki kirawo likita. Daman ya ce idan an ta farfaɗo a je a gaya masa.
Ke to. Doctor.
Lafiya?
Dama patient ɗin da muka kawo ce ta farfaɗo, dama doctor ya ce idan ta farfaɗo a bar shi ya sani.
Alright, to kina ji? Ki koma ciki, bara in je in kirawo doctor ɗin. Amma da Allah in kin koma karki wannan hayaniya, saboda kin ga akwai marasa lafiya a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, da mutanen ba tafiya suka yi ba.
Na shige su. Don Allah kai sauri ka ƙara wuta mu tafi don Allah.
Ai Hajiya, yanzu ba inda zan, sai dai in yi ƙoƙari in san yanda zan shiga gaban su kar su cin mana.
Kar su watsar da mu.
In Allah da zan iya bakin gwargwadona don ganin hakan bata faru.
Shegiya ta gane mu, ta gane abin da muke yi.
No wonder in kere na yawo, zabo na yawo, za mu haɗu wataran.
Shi kenan ba ku.
Saƙo, saƙo, saƙo ana aika shi ko da ta hannun baƙo.
Mama?
Na'am.
Patient ɗinku is okay now, but za mu ɗan riƙe ta kwana 2 ta ɗan ƙara samun ƙwarin jiki sannan mu sallame ta.
To shi kenan likita.
Ni da don Allah a sallame ni zan tafi gida.
A'a, Salma, ki ɗan yi haƙuri mu gani zuwa gobe mu ga yanayin ƙwarin jikin naki.
Kaga likita, wannan yarinya ka rabu da ita. Ka ƙyale ta, kakka ma biye ta tata, ai ba ta tata za a ba.
I'm sorry, Madam Salma, ki yi haƙuri kin ji?
Likita, ka daina ba yarinyar nan haƙuri, ka rabu da ita. Lafiyar nan ita kake nema wa ko kanka kake neman wa ne?
Mama, wannan dalili ne yasa ba zan sallame ta ba yanzu. Saboda mutane masu irin lalurarta suna buƙatar lallaɓawa da magana mai daɗi da rarrashi. Amma ɗan yi haƙuri.
To, shikenan likita.
To mama, ni yanzu zan wuce.
To. To.
Yana da kyau a ɗan samu abinci a bata ta ci ko kuma wani ɗan abu kamar yogurt wanda zai riƙe mata ciki sannan ta sha magunguna.
To shikenan likita. Mun gode.
Allah ya bata lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sauƙi Malama Salma. Amma sai an jima ku.
To shikenan likita, mun gode. Kin ji ta. Ko uban me za ta je ta yi a gidan?
Saƙo, saƙo, saƙo ana aika.
Awilo, na samu labarin yarinyar nan tana ƙoƙarin ficewa daga garin nan. Ina kuma mai tabbatar maka idan har ka bar yarinyar nan ta fito da bidiyon nan, to ka sani komai ya lalace mana. Kuma kai sanin kanka ne. Ba na son abin da zai taɓa mana mutuncinmu da ma mutuncin jam'iyyarmu wanda shine a kan gaba. Don haka a duba duk wani lungu da saƙo da ke garin nan, tashar mota, tashar jirgin ƙasa, tashar jirgin sama, duk inda ta shiga ka tabbatar min da cewa ka nemo yarinyar nan, Awilo.
Kwantar da hankalinka Alhaji. Za mu yi komai yadda ya dace. Don yanzu haka na baza yara suna nan suna neman ta, kuma da zarar sun samu labarinta ko sun ga wani motsinta, na tabbatar da cewa za su sanar da ni.
That is very good, Awilo. Amma dan Allah ka iya bakin ƙoƙarinka. Kada a yi abin da matsalar da za ta biyo baya ta taɓa mutuncinmu da na jam'iyyarmu.
Shikenan ciyama, baka da matsala. Za mu yi komai akan tsari cikin nutsuwa. Sunanka ko wani abu naka babu yadda za a yi wani ya gane cewa ma da sa hannunku a cikin wannan al'amari.
To shikenan, ba damuwa. Ina jiran ka, Awilo.
Shikenan, na ji ma ga kira ma yana shigo min. Ga ma ɗaya daga barin duba na gani. Yawwa, ɗaya daga cikin yaran ne ma yake kira, bari na ɗaga yanzu. Hello? Ɗahiru?
Eh oga, na ganta yanzu haka tazara ta bai fi taki 10 tsakanina da ita ba.
Shikenan. Abin da za a yi yanzu ko ka kunna GPS.
Duk halin da ake ciki za mu dinga gani. Za mu dinga ganin location ɗinku.
Ok, to ba matsala oga.
Shikenan.
Ba damuwa.
Hello, chairman. Yawwa, yanzu haka sai ya faɗa min cewa tazararsu da ita bai fi taƙi 10 ba. Yawwa, shikenan, sai ka ji ni.
Saƙo, saƙo, saƙo ana aika shi ko da ta hannun baƙo.
Wuce! Tashi ka bi! Wuce!
Ke, ki rufe mana baki ko fasa kanki da.
Ya sake yayi yunkurin yin wani dabaru irin naku.
Duk wani mahaluki da ya yunkurin motsawa, billahi lazi fasamar kai da bindiga zan yi.
Maza ku ture waje ɗaya. Hanan, tashi!
Ki tashi Hanan. Yan renin wayo kawai. Idan akwai wanda ya dan Allah ya motsa. Ke?
Mu je kai kuma.
Dan Allah ki matsa da. Mu je mu da kai. Ana magana kana kallon mutane.
Hanan, buɗe nan ki. Ba cikin mota mana. Buɗe mana.
Idan za ka shiga mota ana magana kana kallon mutane. Nonsense.
IBM.
Boss.
Tafi da mashin ɗin nan.
Yes, boss.
Mu za mu tafi tare da su.
To amma boss, ba wata matsala ba zan bi ku ba.
Babu wata matsala, IBM.
A to shikenan.
Shiga mota mu je.
Ku shiga mota mu tafi.
Ai sun harba tayan mota.
Shit.
Shit.
Yanzu kaga tunda sun harbi tayan motar nan ba yadda za a yi mu biyu su kenan.
Hanan, fito waje ki jira ni. Alhaji, ban san me yarinyar nan taimaka ba kake neman cutar da ita. Amma ina mai baka haƙuri, sannan kuma ina haɗa ka da girman Allah da ka fita daga rayuwarta. Idan kuma ba haka ba, na rantse da Allah sai na shafe rayuwarka.
Yaro yaro ne, yaro man kaza. Yaro baka san wuta ba sai ka taka. Kana jina ko yaro? Ba yarinyar ba. Kai kanka, tunda har ka haɗe yaɗin mage, to ina mai tabbatar maka, wallahi azimin sai ka yi aman shi. Domin kuwa tun daga yarintata a tarihin rayuwata babu wani shege ko shegiyar da suka taru suka haifar da shegen da ya yanka min kazar wahala ban fige masa ita ba. Don haka ba yarinyar ba, kai ƙoƙarin kai kanka, domin ita yarinyar na daɗe ina ganin ta a ƙwayar idanuwana ta zama gawa.
To shikenan, hakan ma ya yi min. Mu je.
Mu je.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.